بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 8 ga watan Al-Muharram, 1445 Hijiriya, 26 ga watan 7, 2023, a wannan anguwa mai albarka, Tudun Wada Yamma, fadar jihar Gombe, a masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Wannan bayi naka, Allah ka musu rahama, wanda sake tajdidin masallacin nan da duk wanda ya ba da gudunmawa, Allah ka kara musu albarka, ka ɗayyaba zuri'a, ka kara wa dukiyar su ci gaba. Kwamitin wannan masallaci, aiki da suke ba da riba rana, Allah ka shiga lamuransu, Allah ka musu kyakkyawan safiya da alkhairi. Bayan Allah da suke zuwa su yi wannan waje ado don sauraron hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da mu da su duka, Allah ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir. Kuma muna yin karatun wannan littafi na Tahdibu at-Targhib wa Tarhib na Ibn al-Mundir, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ya kafa wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris, ya yi kira bisa gaskiya. Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kan sauran malumanmu da suka gabata, manya da ƙanana. Allah ya taimaki sauran shugabanni, shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, admin agaji, shugabanmu na jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da sauran jagorori, Allah ya wuce musu gaba. A mai irin littafin nawa zai duba shafi na 179, hadisi na 304, ma'ana at-tarhibu min iftar shay'in min Ramadan min ghairi udhri. Akwai tsoratarwa mutum ya sha wani azumi cikin azumumukan Ramadan ba tare da uzuri ba, ma'ana ba tare da uzurin shar'i, uzuri na shari'a, ya zama tafiya mutum yake yi ko halin rashin lafiya. Idan mace ne, ko tana halin tafiya ko rashin lafiya ko jinin haila ko jinin biki ko ciki ko shayarwa. Idan namiji ne, ko mace ko namiji, ko tafiya ko rashin lafiya ko tsufa da ya amsa sunansa tsufa, ma'ana waɗannan su ne uzurin shar'i, ma'ana su ne uzuri na shari'a da mutum zai iya ajiye azumi kuma ba shi da laifi. عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بينما أنا نائم أتاني رجلان فأخذا بضبعي فأتيا بي جبلا وعرا، فقالا: اصعد. فقلت: إني لا أطيق. فقالا: إنا نسهله لك. فصعدت حتى إذا كنت في سواء الجبل إذا بأصوات شديدة. قلت: ما هذه الأصوات؟ قالا: هذا عواء أهل النار. ثم انطلق بي فإذا أنا بقوم معلقين بعراقيبهم مشققة أشدقاهم تسيل أشدقاؤهم دما. قال: قلت: من هؤلاء؟ قال: الذين يفطرون قبل تحلة صومهم. الحديث. Wannan hadisin Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yadda, ya rawaito, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: bainama ana na'imun, ina bacci, ma'ana manzon Allah yana bacci, atani rajulani, ga wasu mazaje guda biyu sun zo mu a cikin bacci, fa aka ba suka kama bi dabu'ayya, ma'ana nan ɗin jikin dantse nan shine ma'ana watan ƙasan dantse kusa da hamata.
Dukkan su sai suka kama na. Fa'ataya bi jabalan wa'ara, suka zo da ni wani dutse mai wahalar hawa, mana irin dutse wanda bai da sauƙin hawa, sai an sha wahala. Faƙala us'ud, suka ce mun hau wannan dutse. Faƙultu inni la utiqu, nace ba zan iya hawa ma'ana wannan dutse ba. Faƙala inna sanusahhiluhu lak, za mu sauƙaƙa maka wajen ka hau wannan dutse. Fasa'idtu, suka yi yadda suka sauƙaƙa mu, na hau kan wannan dutse. Hatta idza kuntu fi sawa'il jabal, sai da na kasance a tsakiyar dutse. Fa idza bi aswatin shadida, sai gashi ina jin sauti da hayaniya mai tsananin gaske, hauragiya. Qultu ma hadhihi aswat, sai na tambayi wa'annan mutane wani irin sauti nake ji. Qala hadha uwa'u ahli nar, wannan sauti ne da hauragiya da tashin hankali da kuka irin na ɗan wuta. Sun man bi, sai aka tafi da ni, ma'ana su waɗannan suka tafi da ni. Fa'iza ana bi qaumin, sai gashi na zo wajen wasu mutane, mu'allaqina bi araqibihim, an rataye su. Wasu malamai suna cewa da agara, ma'ana kamar a sa kugiya a agara a rataye irin yadda ake rataye rago a kasan Hausa bayan an yi laiha. Mushaqqaqatan ashdaquhum, ma'ana an tsatsaga, wata an keta muka-muki. Idan ka lura, aka zo aka yi babbaka, aka samu rago an yi babbaka, sai a ɓara nan a ɓare, to shine nan shine muka-muki, ma'ana an tsaga bakin har nan a cikin muka-muki. Tasilu ashdaquhum dama, wannan mukamukan nasu yana ta zubda jini. Qala qultu man haula, nace waɗannan suwaye ne? Qala alladhina yuftiruna qabla tahillati sawmihim, waɗannan su ne masu shan ruwa kafin rana ta faɗi, ma'ana waɗanda lokacin shan ruwa bai ba suke shan ruwa, ga hukuncin da za a musu ranar tashin alkiyama. Da haka Allah ya so da haka kar a samu wani ɗan gaggawa kawai ai ya ce a kwanta ƙarƙashin wata kumba, dama anguwansu akwai dutse, ka ce ya bana ganin rana, amma ga hasken rana ɗin kowa san rana bata faɗi ba, sai ya sha ruwa. Wannan aiki ya same shi, Allah ya sauke. Wannan hadisi Ibn Khuzaima ya ruwaito hadisi na 1986, Ibn Hibban hadisi na 7448, Al-Hakim hadisi na 430 juz'i na 1, wa sahahahu wa wafaqahu Az-Zahabi. At-targhib fi sawmi sittin min Shawwal. Wannan babu zai magana kwaɗaitarwa akan yin azumin sittu Shawwal. Ma'ana shine in an yi Ramadan, Ramadan ya wuce, bayan Ramadan sai mutum yi azumi ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, ba dole sai a jere ba. Idan mutum ya yi wannan, za a ba shi ladan ya shekara yana azumi. Ma'ana wannan guda shida za a ba shi ladan wata 2 yana azumi. Waɗancan guda 30 da ko 29 za a ba shi ladan wata 10 yana azumi. Idan ka kasa, idan kai shida shida, idan ka kasa ma'ana uku, kowane uku za a baka ladan wata guda, uku ladan wata guda. To in kai uku uku sau 10, nawa zai baka? Ba ya baka 30 ba? Shine Ramadan kana da me? Kana da wata 10. Yanzu kuma kai Shawwal, uku na farko wata na 11, uku na biyu shida wata na 12, kaga tilka sanatun kamila. Ba mutum ya samu shekara cikakkiya ba kenan. Kenan wannan azumi yustahab, an so a yi wannan azumi ga wanda Allah ya bashi dama. Za ku ga da yawa a cikin littattafanmu na mazhabin Malikiya akan ce Malik ya karhanta yin wannan azumi, amma sai akan ƙara bayani ana cewa tsoron kada jahilai su haɗa shi da Ramadan, tsoron kada me jahilai su haɗa shi da Ramadan. Saboda yanzu wani jahili idan aka yi azumi, yanzu akwai waɗanda suka ɗauki cewa raka'atan, suka ɗauki sallar sallar asubahi kamar raka'a hudu ne. Saboda wani yanzu yana ga in bai raka'atan fajr ba kan bai da sallar asubahi, kaga ai jahilcin sa ne kama wannan. Ko kuma ka ga limami ya manta bai alkanut ba, yayi sujjada kabliya, kaga shi ma jahilcin sa ne kama wannan.
Kaga wata rana wanda daga cikin sahabbai aka je wajen sallah yayi kasaru da wasu mutanen kauye da suka tafi gida shekara guda kasaru suke. Kaga ba jahilci ya tashi anan ba? Ashe da ma cika sallar aka yi su da ya bi. Jama'a mun gane abin da ake nufi? To yanzu mu nan duwaye bai san cewa sittu Shawwal baya cikin Ramadan ba? Jama'a na akwai wanda bai sani ba? Kaga mu ba da mu ake ba kenan ko? Dan kar jahilai su hada shi da me da Ramadan. Yanzu akwai jahilin da zai ce sittu Shawwal Ramadan ne anan? Kaga babu. Kaga mu yanzu wannan baya ne baya ci. Shi yasa wani dan uwan Imam Malik na jini wanda yana shiga gidan Imam Malik ya ruwaito cewa shi ma Malik din yana azumin sittu Shawwal. Ashe can yayi magana saboda jahilai a tare wani abu ne, amma shi baya cikin jahilai da duk almajiransa da waɗanda suke da ilimi su ba sa wannan layi, su suna azumin ne sittu Shawwal. Na fata magana da mun gane wannan. An Abi Ayyub radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahr. Duk wanda yayi azumin Ramadan thumma atba'ahu, ya biyo bayan Ramadan da sittan min Shawwal, shida a cikin Shawwal, a 10 na farko, 10 na tsakiya, 10 na ƙarshe, a jere, biyu a jere, biyu a jere, biyu a jere, uku a jere a huta, uku a jere, a yi ɗaya a huta, ko ma dai yaya sittan min Shawwal, shida kawai in suka samu magana ta kai. Na yi biyar baka cika ba, na yi hudu da sauranka, na yi uku ka yi rabi, ma'ana sittan min Shawwal. An gane? Kana ka siyami dahar, Allah zai bashi ladan kamar yayi azumin shekara guda. Ma'ana kamar yadda muka faɗa, Ramadan wata 10, sittu Shawwal wata. To anan wasu wata ta sha azumi a Ramadan, idan ba mace mai ciki ba ko mai shayarwa, da wuya mace Ramadan ya zo ta wuce in dai babbar mata ne ko ba tsohuwa ba, ba ta sha azumi ba. Idan in tsohuwa ce ita ba ta al'ada, ko in tana da ciki, ko in tana sha azumi. Wani a rashin lafiya, yanzu yanzu ransa ta zama ruwan dare, wani ya sha biyar, wani ya sha kaza, zazzabi, waye menene, za ka yawanci da yawa wani ya sha azumi, wani ya sha azumi. To idan mutum Ramadan ya wuce yana so ya sittu Shawwal, to ba zai yi ba, sai ya na wajibi in akwai damar lokaci sai yake sittu Shawwal. Kai ma haka, ke ma haka, wancan ma haka. Jama'a mun gane wannan? A ka'idar musulunci wanda yake bin ka bashi baka bar sadaka. Jina bin ka miliyan 2, ka zo ka ce da Allah ga kyautar 100,000, ka ce ga 100,000 na rage, sauran 900,000, sauran miliyan 1 da 900,000. Yanzu ba ta kyauta ake ba tukuna, da wannan kyautar ta cin hanci, ko ba haka ba? Idan mutum ana bin sa sittu Shawwal, ana bin sa Ramadan, sai ya biya ya yi sittu Shawwal. Amma mun gane wannan. Sannan masu cewa za ka yi niyyar azumin sittu Shawwal, ka yi niyyar rama Ramadan, wannan ma ba gaskiya ba ne. Da ka innamal a'malu bin niyya, in sittu Shawwal, sittu Shawwal, in rama Ramadan, rama Ramadan. Ba yadda za a yi in zo ni kama kara baka samu yin raka'atan alfajr ba, ba abin da ya rage maka a sallah sai dai kai raka'a biyu rana ta fito. Kana da yin wuturi? Babu. Kana da raka'atan alfajr? Babu. Sai me? Sai sallar asubahi. Sai ka ce na yi niyyar sallar asubahi kuma na yi niyyar raka'atan alfajr. Zai yi jama'a?
Ina.
Ba zai yi ba. Da haka wannan da wata hikima ta su da wai na yi niyyar sittu Shawwal. Don haka ne, don haka ne sai ce yanzu ko na yi niyyar sittu Shawwal, na yi niyyar rama Ramadan, kuma yau Alhamis na yi niyyar azumi ranar Alhamis. Ko ba ka ba jama'a? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To masu daddagewa suka ce ai ummuna Aisha ana binta azumin Ramadan, an samu wata ran ba ta samu ta biya sai a Sha'ban, ma'ana tab da wani Ramadan. To ta ce muku ta yi sittu Shawwal ne? Ta faɗa ba wanda sai kama wani wajen. Inda sittu Shawwal din ba dole bane, in ba ta yi ba ta yi wa Allah laifi? Ba ta yi wa Allah laifi ba.
Amma sai ka fara biyan haƙƙin Allah. Wa dainullahi ahaqqu an yuqda. Bashin Allah shi yafi zama wajibi mutum ya fara biya. Idan lafiyanka kalau ka warke bayan Ramadan, baka yi Ramadan, baka rama azumin Ramadan ba, ka mutu, za a riza ka a can sai in an biya mashi. Amma baka yi sitti Shawwal ba, ba mai tambayan ka a kabari, ba mai tambayan ka a filin alkiyama. Amma kun gane wannan da kyau? Shi yasa summa atba'ahu sittan min Shawwal. Man sama Ramadana, duk wanda ya azumin Ramadan 25 ne 15, bai cika Ramadan ba, sai ya mai fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai ya irga ya biya, sannan ya samu cikakken Ramadan. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito, hadisi na 1164, Abu Dawud hadisi na 2433, Tirmidhi hadisi na 759, Nisa'i fil Kubra hadisi na 2862, Ibn Majah hadisi na 1716, wa qala al-Haythami fi Majmu' az-Zawaid hadisi na 184, juz'i na 3, wa rawahu Tabarani fil Kabir wa rijaluhu rijalus sahih. Zada qala qultu bi kulli yawmin 10, ma'ana kowane rana kenan za a ba da lada 10. Qala na'am, ya ce eh, haka ake yi. Ma'ana kenan azumin rana ɗaya ladan kwana 10, kwana biyu 20, kwana uku, ba mun samu wata guda ba, kwana aha, ba an samu wata biyu kenan a cikin shida, to haka wancan. Allah ya gane da kuma kai ya zama abun alfahari yana man wani kayi sitti Shawwal ɗin ka, ni yanzu yau na ƙarshe na ɗauka. To wa kake wa? Ni kake wa ko kanka? Har wanka da ni kaga ina shan rake na, an dama mun fura da nono, ina shan kayana, yi azumin ka. Ka gani ba abun challenge ba ne, ka gani? Amma yanzu da rana ka gani an dama mun fura a Ramadan, lafiya kuwa? Kaga ya kamata ya ka tambaye. Amma sitti Shawwal yi kayan ka, sai na gaya ma na yi. Wata guda ne ba. In na ga dama sai ran da nake da hutu a gida sai in ɗauka. Ba ka da ni ba, ka san na yi, ba ka san na yi ba, yi kayan ka kawai. Azumin tadawu'i ɓoye shi ake yi. Azumin farilla ne, dan na zo na ce kai alhamdulillah yau din ni kuma azumi ina jin sauƙin sa, to ni ma ina yi, wancan ma yana yi, wancan ma yana yi, ba komai. Kamar zakka ce, idan mutum ya shigo gidan rediyo ya ce jama'a ga zakka na, na ba masallaci kaza miliyan 10, masallaci kaza miliyan 20, ƙungiya kaza miliyan 50, ba komai. Ha, sallar farilla ina aka ce mu zo mu yi? Ina za ka je? Zan tafi masallaci sallah. Amma in kai cikin dare kuma ka zo ka tashi masallaci ka ce jama'a assalamu alaikum, ba ku ga ido na yau ya yi ja ba, jiya kwana na ina sallah, to ka kwana kana kallo ke, baka da ladan sallah. Amma ka kai sallar farilla aka ce fito, har ma ka kwankwasa wani, wane ba fito sallah ba ba, har ma idan wani ya makara su sahabbai zuwa suke haka suke. Amma mun ka jana Allah ya kiyaye na gaba, an ɗauke ma kasiya ne, ko ba ka jama'a? In za ka sati baka fito asuba ba, wani ba ruwan shi da kai. Eh, ko an ƙwace babbar waya ba, duka dai Allah ya kiyaye. At-targhibu fi siyami yawmi Arafa, kwadaitarwa akan yin azumi na ranar Arfa, liman lam yakun biha, ga wanda baya filin Arfa. Gane, duk wanda baya filin Arfa sai ya azumi. Wa ma jaa fi nahyi anha, da kuma hadisin da ya zo ya magana akan hani akan yin azumi a ranar Arfa, liman kana biha hajjan, ga wanda yake aikin hajji. Ma'ana duk wanda yake ranar Arfa shi ya shagalta da ibada da waye, ya ci ya sha ya yi kaza, ba komai. Amma duk wanda ba samu damar zuwa ba, su kuma me su kama azumi. Kaga an yi musharaka kenan, wa'annan suna filin Arfa, wa'annan suna azumi. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة. An tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan azumin ranar Arfa. Faqala yukaffiru sanata al-madiyata wal baqiya. Sai ya ce yana kankare zunubin shekaran da ta wuce da shekaran da za ta zo gaba. Jama'a, ba mana Allah ya ce muke mun yi yawanci. To shekaran baya ba zunubi da yardar Allah. Yanzu wanda muka shiga ma free. Ka al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai gata. Duk wajen da mutum zai je wuta sai a je a tare masa da wani abun da bai da yawa. Je kar ka kuskura. Duba ba azumin rana ɗaya ba. Yanzu wa yake tuna wahalar azumin da ya sha ranar Arfa? Akwai?
To ladan ba, to yanzu da baka yi ba kuma da baka da wannan ladan. Al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah kara mana sauƙi. Wannan hadisi Muslim ya rawaito hadisi na 1162, lafazin nasa ne. Abu Dawud ma ya rawaito hadisi na 2425, wa Ibn Majah shi kuma hadisi na 1730 daidai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an sawmi yawmi Arafata bi Arafa. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana azumi ranar Arfa a Arfa. Ana duk wanda yake Arfa ba azumi. Wa zai yi azumi? Sai wanda baya Arfa. Allah, ina roƙonka dan isuwarka, dan ikonka, dan kudurarka, Allah ka sa baɗin Allah ya kai mu ba ma cikin masu yin azumin Arfa. Ma'ana ina nufin kenan muna filin Arfa. Kun gane abin da nake? Har wannan yaron na Allah ya sa kai ma mu gaisa da kai a filin Arfa. Wani babban mutum ya kalli TV, ya ga ‘ya'yan Larabawa ne ɗaura masa harbi, ya ce, "Oh, yaro ƙarami a Makka, amma ni dattijo da ni a gida." Da yi garin su, a garin su da mu yanke za a yi. Fadlullahi ne yuti man yasha. Kaga wani yaro je da babansa, dawafi ma ya daga ɗan kankani ne sosai, an masa da aka gama umara aka je za a masa aski, nan duniya yaro ne yake aka ta da matse matse aka samu aka masa aski. To kaga iyaye suna samun lada, duk wanda ɗansa ya aikin hajji ko umara ladan nasa. Kaga su kam ka zalika fadlullahi yuti man yasha. Malam, in kullum mutum ya so zai umara sai yayi. Kuma umaran nan, manzon Allah ya ce ku bibi umara bayan umara, tana kankare zunubi kamar yadda bakin wato wuta take kankare dattin jikin bakin ƙarfe. Sannan su zo su yi sallah a harami, nafila raka'a ɗaya dubunka. Kuma ba sallar da za a yi a harami ba a yi sallar janaza ba, eh dai ka gudu ka ki, ba babu wannan sallar. Kowace sallah sai an ce as-salatu ala al-amwati yarhamukumullah. In ma wani as-salatu ala tifli, in ka ji an ce as-salatu ala al-amwat an kawo diwa, in mace ne sai sun fada, in namiji, amma babu wannan sallar a harami Makka ko Madina, ni dai ban taɓa gani ba. Babu sallar da za a yi daga asubahi zuwa kowace sai an ce sallar janaza. Kayi lafiya, kayi karatun Qur'ani, kayi umara, kayi dawafi, kayi sallar janaza. Kai, fadlillahi yu'tihi man yasha. Ha, wannan su kuma da wurin zama. Allah yake abin da ya ga dama. Yasa malamai suke cewa idan bako ya je aikin hajji ko umara, to ya fi yawan taɗawafi. Nafila tana da muhimmanci, amma shi nafila ko a gida za ka yi ta, amma ɗawafi in ka bar Makka batun ɗawafi ya ƙare, ko ba ka ba jama'a? Ta yin ɗawafi ya ta yi. Yawwa, sai dai za ka ga kowa da irin ɗawafin garin su wanda ba na shari'a ba dai. Wani kawai rawaninsa zai ciro ya haka ya nuna wa Ka'aba har ya gama yana kewayawa. Kaga wani ne daga gida ya turo shi ya ce ya haka, ka gane ko? Wani kuma ya daga posta, wani kuma ya kira kaza, wani kuma kaza. Kaga duk dai wannan ba haka ake da wani ba. Allah ya kiyaye. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito hadisi na 2440. An-Nasa'i ya rawaito fil Kubra hadisi na 2830 juz'i na 1. Ibn Majah hadisi na 1732. قال الحافظ: اختلفوا في صوم يوم عرفة بعرفة.
Sun yi saɓani wajen yin azumin Arfa. Fa qala Ibn Umar: lam yasumhu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wala Abubakar wala Umar wala Usman. Yace Umar, annabi dai bai azumin ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba. Wa ana la asumu, ni ma bana. Wannan ba dalili ba ne, jama'a. Wa kana Malik wa Sauri, Imam Malik da Imam Sauri yaktarani al-fitra, su ma suka ce ka sauke azumi a Arfa ne ya bi daidai, mana kada kai azumi a Arfa. Wa kana Ibn Zubair wa Aisha yasumani yawm Arfa, amma Aisha da Abdullahi dan Zubaida su kuma suna azumin ranar Arfa. Amma sai dai ba a gaya mana shin a Arfan suna azumin yawm Arfa, shin azumin kaɗai ne ba su je aikin hajji ba ko a Arfa? Kuma da wuya a ce suna azumin a Arfa ne. وروي ذلك عن عثمان بن ابي العاص، وكان اسحاق يميل الى الصوم، shi kuma Ishaq yana ga za a yi azumi. وكان عطاء يقول: اصوم في الشتاء ولا اصوم في الصيف. Lokacin da na ga ana sanyi ina yi, in lokacin zafi ne ba na yadda yi. وقال قتادة: لا بأس به إذا لم يضعف عن الدعاء. Yace in mutum yayi azumi ranar Arfa a Arfa, babu laifi idan ba zai yi rauni ya kasa yin addu'a ba saboda wuya. Wa qala Shafi'i: yustahabbu sawmu yawmi Arafa li ghayri al-hajj. An so yin azumin Arfa ga wanda baya aikin haji. Fa amma al-hajj, amma al-haji, fa ahabbu ilayya an yuftira li taqwiyatihi ala du'a. Al-haji an so ya sha dan ya samu ƙarfin yin addu'a. Wa qala Ahmad ibn Hanbal: in qadara ala an yasuma sama, in ya samu damar azumi yayi, wa in aftara fa dhalika yawmun yuhtaju fihi ila al-quwwa, rana ce da ake buƙatar ƙarfi. Ma'ana dai, ala ayi halin jama'a, tun da wancan hadisi ya ce naha an sawmi yawmi Arafata bi Arfa, ina ga magana ta kare. Manzon Allah ya hana azumin Arfa a ranar Arfa ga alhaji.
Ko ba ka ba, jama'a?
Ba wani magana ko bayan wannan. الترغيب في صيام شهر المحرم ويوم عاشوراء. Wannan karatu ya zo akan gaba ke ko ba ka ba? Kwadaitarwa akan yin azumi na watan Allah mai alfarma, ma'ana shaharu al-Muharram, bayan watan al-Muharram ba wata ba, wa yawmi Ashura, da ranar Ashura, ranar mai Ashura. عن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أفضل الصلاة بعد المفروضة الصلاة في جوف الليل، وأفضل الصيام بعد رمضان شهر الله الذي تدعونه المحرم. جندب بن سفيان، الله يقال masa yadda ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana cewa: inna afdalas salati ba'da al-mafruḍa, lalle mafificiyar sallah bayan sallan farilla, as-salatu fi jawfil layli, shine ka tashi cikin dare ana bacci ka kama sallah. Kasa tana da wuya ko? Yanzu wani fa yana fita dare, yana fita fitsari sau uku a dare, amma in ya fita iya shara ɗin yi sake dawo ya kwanta. Don kai sharɗin na kai haƙuri, kai alwala, kai nafila raka'a biyu, ka dawo mana. To sai ya ji wani bacci haɗi ma, sai ya ga haidonsa haka yake. Ka jama'a, shi ɗaya da siya ba. Shi yasa abin da ake so hikima ake yi. Idan ka farka ka yi ta'awizi, in son samu ne sai ka ɗebi ruwa ka shaƙa ka face. Shi ɗan yana kwana ne a cikin ramin hancin mutum, in ka shaƙi ka face banza, sai ka fara jin ƙarfin jiki. Wata riwaya ta ce shi ɗan kulli uku yake a tsakiyar kan mutum in ya kwanta bacci. Idan ka tashi ka samu dama ka ambaci Allah, wani lokacin maza Allah ya faka sai inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, yana yi yana kallon sama. Dan ka ambaci Allah sai ka warware kulli. In mutum ya je yayi alwala ya warware kulli na biyu, idan yayi sallah raka'a biyu ya warware, sai ya ji duk ya warware su. Sai manzon Allah ya ce zai wayi gari asbaha nashita, Zai tafi gari cikin ƙarfin jiki, yana jin nishaɗi. Amma idan mutum ya yi zubar gado, ya yi faɗuwar katanga, zai tashi khabisu nafsi, zai ci ransa yana ɓaci, na ɓata lokaci, yanzu gobe ba za ta dawo ba, sai gobe, gobe ma an yawa za ta sake ɓaci masa. Wani in ga ganshi yana nafila da dare, sai in Ramadana ya zo. Kuma sai jarabar son kuɗi kuma. Kuma jama'a, to ana nafi ba za a samu kuɗi. Wa afdal siyami ba'da Ramadan, mafificin azumi bayan Ramadan, shaharullahi alladhi tad'unahu al-muharram, watan Allah mai alfarma da kuke kiransa al-muharram, lianna Allah harrama al-qital fihi, dan Allah ya haramta yin yaki a cikin sa. Wannan yin azumi a wannan watan yana da muhimmanci jama'a. Qala al-Haythami fi Majmu' az-Zawaid, mujalladi na 3, hadisi ne na 191. Azahu fi al-atraf ila an-Nasa'i ولم أجده في نسختي، وكأنه في الكبرى، ورواه الطبراني في الكبير، ورجاله رجال صحيح، وهو في السنن الكبرى للنسائي، حديث ندبو لألي ترى. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم عاشوراء فقال: يكفر السنة الماضية. أبو قتادة Allah ya kara masa yadda ya ce an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi mai a hukuncin azumin ranar Ashura, ya ce yana kankare zunubin shekarar da ta wuce. Kaga saɓani ce da Arfa kenan, shi Arfa da wanda ta wuce da ta gaba, shi kuma wanda ta wuce, to shi din ma abun jefa wani. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito, hadisi na 1162, Ibn Majah hadisi na 100 ko kuma 1738, wa lafzuhu qala: siyamu yawmi ashura inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati ba'da. Idan kai azumi, to shekarar da ke gabansa Allah zai yafe maka, zai kankare maka wannan su. Kun ga to hadisan suna magana Ashura ne, ba a ji Tasu'a ba ko babu ma aka ce Ashura. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sama Ashura wa amara bi siyami, sama yawm Ashura wa amara bi siyami aw amara bi siyami. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi azumin Ashura, ya yi umarni da ayi azumi. To, ina aka samu Tasu'a? To, duk hadisan nan Ashura suka ta magana. A yadda aka samo shi, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: la in ishtul qabil la asumanna tasi'. Idan na kai baɗi zan yi tara, mana sai in yi da 10. Sai manzon Allah bai kai ba. Mana ya tabbata za a yi shi ke domin da manzon Allah ya rayu da mai ya yi shi. Wannan wurin tattaunawa ne, ba tattaunawa za mu yi da abu, ‘yan maganganu za mu faɗa kaɗan. ‘Yan Shi'a su duk hadisan da suka yi magana akan ayi azumin ranar Ashura duk sun karyata su, duk da cewa a wasu littattafan nasu an samu da kansu sun kawo riwaya daga Ali ibn Abi Talib, daga Hussein, a wata riwayar kenan, cewa sun yi azumin ranar Ashura. Ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumin ranar Ashura a cikin littattafan wasu malamai shi a dinga kawo, amma dai suna challenge kai tsaye. Kuma a wannan hadisi ne kun ji tukunna lafazin na Muslim ko mun san matsayin hadisin Muslim kuma a wajen malamin hadisi. Hadisi na biyu kuma Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito. A sauku kitabun ba da kitabin lahi malamin hadisi sai Bukhari. Har wasu malamai suna cewa in ka rantse da Allah cewa duk hadisin da ke cikin Bukhari ingantacce ne, ba ka da karya rantsuwa. Ma'ana lafiya kalmin ka ce wallahi tallahi duk hadisin da ke cikin Bukhari ingantacce ne, ka sha. An gane? Duk wasu ne. Sai aka dinga tuka rigima. Nan sun ce Mu'awiya ne ya ce a dinga yin azumi. Bisa suka ce Banu Umayya Su suka dinga cewa ai azumi, saboda Muawiya ya zo ya samu mutanen Madina ko wasu mutane ba su yi azumin Ashura ba. Ce ya aka ba ku azumin Ashura ba bayan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi? Ya ce to shi yana yi, wasu suka ɗauka suka yi. To wannan rashin sani ne sa suke cewa ai Muawiya ne yake kirkiro azumi. Kaga ba gaskiya ba ne. Ga waɗannan hadisi mun gani, kuma duk wanda yake musu sai je duba cikin littattafan da aka kawo da wannan rakam na hadisi zai samu. Su suna challenge idan su sun ɗauki ranar Ashura ranar mai ranar bakin ciki, rana ce ta bakin ciki, za ga sun sa baƙaƙen kaya. Idan kana da bakin kaya da bakar hula da bakin wando da bakin bel, idan ina baka shawari ranar Ashura ka hakura kar kasa, kar wani ya kanka ce tukiya kake. Za ku wanda ba zai fito muzahara ba, amma dan tukiya ne, in dai ranar ne kai tamin ɗinsa siyasa bakin kaya dole shi. Yanzu kai ma aka ganka wani yana anya wannan ka kai ma ba wani Musa ka sabuwa. Jama'a mun gane wannan magana gaskiya ne. Naka bakin kayan ka a ranar ka hakura da shi, ka sa fari ko wani daban. Mun gane jama'a? Sun ɗauke shi rana ne na bakin ciki saboda rana aka kashe Hussein. Don haka za a ta kuka a sare jiki. Wallahi wasu wuta suke kunna masa taka su shiga. Wallahi wasu tifa ce ta zo ta taka su. Wallahi wani eki ya shuti ciki sai haɓa. Duk an kashe Hussein. Ko Hamza ba kashe shi aka yi ba? Hamza ba babban manzon Allah ba ne? Ke bai cikin Ahlul Baiti? Me yasa ba a nashi? Wane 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 duk ba kashewa aka yi ba? Hassan ba shine gaba da Husaini ba? Manzon Allah ya ce Al-Hasan minni wal Husaini min Ali. Hassan ni ne, Husaini kuma Ali. Da Aliyu da Annabi wanne ne? To kenan Hassan ba ya fi Husaini. To bai ba? Ba wannan muke so mu magana ba. Wani wata manufa ne jama'a ke cewa ya Husaini, ya Husaini. Na tafiya. Rana sun ɗauki rana ce ta bakin ciki. Manzon Allah ba ya bar duniya ba. Akwai wata ranar bakin ciki da ta fi duniya fiye da ranar manzon Allah ya bar duniya. Wanda Abdullahi dan Abbas ya ce yawmul khamis wa ma yawmul khamis. Yawmul khamis wa ma adraka ma yawmul khamis. Abdullahi dan Abbas ya ce ranar Alhamis, ya ce kai wa ma yawmul khamis. Me ya sanar da kai ranar Alhamis? Ya ce ranar da cutar manzon Allah ta yi tsanani. Sai a ga hawaye sharshar sai ya jika gemunsa yana ɗiga ya jika ƙasa. Ma in ana magana mutuwar manzon Allah ana magana ta wani akwai jarabawa da ta wuce wannan? Akwai da sahabbai suka rude fiye da mutuwar manzon Allah, za a sake wata mutuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai aka fage ana to ina abubuwa kaza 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 kaza. To kaga wannan ke tarbiyya ka. Akwai annawasi, su kuma annawasi su a adamu ahlul bait, su kuma suna gaba da shi a kai tsaye ta ɓangaren Ahlul Bait. Su kuma sai suka ɗauki ranar farin ciki ne, suka dinga farin ciki ta kaza. Ba wancan sun ce ranar bakin ciki ba, ne to mu kuma farin ciki za mu dinga farin ciki, a yi da dafe, a yi waye. Wasu malamai suka ce su ne ma dalilin da yasa suka kawo cika ciki, su ta tsalle, su ta menene, su ta menene, ma'ana da su ba waɗannan haushi. Amma Ahlus sunna sai suka zo suka tsaya a tsakiya, su iya wanda suke shi ne azumi. Sai dai kawai irin ra'ayin ka kai azumi, ina da kwaɗayin shan fura da nono, ina kwaɗayin amun farfesun kifi, ina kwaɗayin amun kaza, wannan ra'ayi na na yi azumi, amma ba ranar biki ba ne. Da ba mun gane wannan? Kenan akwai annawasi. Shi yasa Sheikh Usaimin da ya zo yi magana ya ce ɗan Shi'a ya suka zo suka haɗa annawasi da Ahlus sunna, sai suka musu bugu ɗaya. Annawasi daban, su annawasi suna bayyana gaban su a Ahlul Baiti. Su kuma yan Shi'a suka yi tazarce na ƙarya wajen son Ahlul Baiti, amma ba gaskiya ba ne. Wallahi tallahi mai son Ahlul Baiti na gaskiya shine Ahlus sunna, shine ba su matsayin su daidai da su, kuma yayi da yake son su, ba wani kare martaban Ahlul Baiti fiye da Ahlus sunna. Wannan duk maganganun da suke da zaƙin bakin da suke ba gaskiya ba ne.
Duk wanda yake gaba da Ahlul Baiti, mu muna gaba da shi, ba mu ba shi. Duk wanda kuma ya ɗauki matsayin Allah ya ba ya ɗauki matsayin Ahlul Baiti ba su matsayin Allah ko suka wuce, ba ma tare da wannan aqida. Mu muna aqidar mu ne mutawassifa, inda manzon Allah ya tsaya nan za mu tsaya, ba mu cewa sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan mun fahimci wannan. To su shi suna da shubuha, idan mutum bai kula ba sai su yi wata kwana su tafi ma wuya ka gagara fita. Sai suka dinga kawo shubuha. Hadisi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo daga Makka ya zo Madina, ya samu Yahudawa suna azumin Ashura. Sai ce me suke yi? Ce suna azumi ne saboda ranar da Allah ya tseratar da Annabi Musa. Sai ce nahnu ahaqqu bi Musa minhu, mu muka fi cancanta mai wannan azumi. Sai manzon Allah ya Ashura. Sai suka ce to ga kawo. Suka ce manzon Allah ya yi kaura a Safar, ya isa Madina a Rabiul Awwal, Muharram ya wuce ko bai wuce ba? To ya aka kuka ce ya zo ya samu suna azumi? To abinda ba ku gane ba, idan yanzu wani ya kauro ya zo Gombe daga Lagos, yace ya zo ya same su suna bikin wata al'ada. Wannan magana ba yana nuna a lokacin ran da ya zo garin ya samu suke ba. Ma'ana manzon Allah ya zo shi sun yi a Muharram har ya wuce, shi ya yi kawara a Safar, ya iso Madina Rabiul Awwal, amma a shekara ta biyu sai ya ga suna yi, sai ya yi tambaya. Shi ne abin da ake yi. Kun gane ɗaya? Sai suka ce to mu je na biyu. Abdullahi dan Abbas gashi shi ya kawo hadisi ne yanzu na makaranta na ƙarshe. Lokacin da aka yi hijira, Abdullahi dan Abbas shekarar sa 3. Shekarar sa na? To sai suka kawo asali suka ce ai ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu kaza kaza. Aka ce a ba gaskiya kuka faɗa ba. Shi Abdullahi dan Abbas ya kawo ne ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Yahudawa, ba yana nuna a lokacin shi yana da ya gani ba. Amma sahabbai ko babansa ko wani kowa ya gaya masa ya hakika ce tabbas wannan haka ne. Sannan wasu ma sun ce a shekarar sa 5 ne lokacin. Sannan Abdullahi dan Abbas ya kawo hadisai da dama lokacin yana yaro, yana shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo siffar sallar daren manzon Allah yana yaro. Manzon Allah ya tashi zai sallah, na zo zai sallah sai ya kama kaina sai ya maida ni, saboda yaro ne bai san wajen da ake tsayawa a gefen liman ba. Amma ya kawo hadisin, kuma hadisin na karkabe na fata kun gane. Sannan Abdullahi dan Abbas shine fa aka ce ya gulam san billaha kul bi yaminika kul mimma yalika. Ya kiyaye wannan aiki. Shi ne fa yana zaune a daman manzon Allah, Abubakar na hagu, manzon Allah ya sha abu sai ya ce yaro haƙƙinka ne tun da kai kake dama, amma kuma Abubakar su manya ne, ka yadda ba da haƙƙinka? Sai ya ce ban yadda ba. Ya ba ni kayana kawai. Kun ji wannan? Sai suka ce to idan hadisi ya ce manzon Allah ya zo ya ga Yahudawa suna azumi, kenan yanzu manzon Allah ya koyi abu a wajen Yahudawa. Ko ba ka bane? Ya zama manzon Allah ya koyi abu a wajen Yahudawa. To ana nakazi ne da ɓangare guda biyu. Bangare na farko hadisin Ummu na Aisha, hadisi ingantacce, tace kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasumu Ashura fil jahiliyya. Ay kanat Quraish tasumu Ashura fil jahiliyya wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasumuhu. Quraishawa tun a jahiliyya a Makka suna azumin Ashura, manzon Allah yakan yi shi. Ma'ana daga baya kenan manzon Allah ya daina Ashura. Da ya kauro Makka Madina sai ya ga suna yi ta wata mu mun yi da mun daina, yanzu wannan me yasa suke? Dalilin su na ne, dalilin su ce ranar da aka tsayar da Annabi Musa, sai ce mu muka fi kusa da Musa a kansu.
Idan mun fahimci da yayi kenan ba a wajen Yahudawa ya fara koya ba. Mun gane ɗaya. Abu na biyu kuma shine a farkon musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin muwafaka da Yahudawa a farkon musulunci, har yadda suke ajiye gashi irin nasu yake, ma'ana ya fi muwafaka da su akan mushrikai. Akwai mushrikai tsantsa, akwai Yahudawa masu littafi. To mai littafi ya fi dama dama da kunkurmin jaki. Shi sa sai manzon Allah ya kai muwafaka da Yahudawa ya bar mushrikai. Da ya ga suna wannan azumi sai ya ce to na hannu a haƙƙu bi Musa ne. Kun gane wannan? Sai suka ce to har yanzu akwai magana. Manzo Allah shekara nawa ya a Madina? Shekara 10. Amma sai ga hadisi ya ce la'in ishtul qabil la asumanna tasi. Idan na kai baɗi zan yi na 10. Sannan an ce manzo Allah kuma ya zo Madina shekara 10 ya, amma an ce zuwansa Madina ya fara ne azumi, amma gashi ya ce in na kai baɗi zan yi, bai kai baɗin ba, kenan yana nuna shekara da ya azumin nan. Kun mun ci magana da kyau? Kun gane abin da suke nufi? Abin da suke nufi, idan har hadisin nan manzon Allah mun yadda shekara 10 ya a Madina, to amma gashi ya ce in na kai baɗi zan yi 9 in yi 10, sai bai kai baɗin ba. Kenan yana nuna kenan annabi sau ɗaya ya Ashura, ko ba ka hadisi ke yi kenan sau ɗaya ya Ashura, kenan baɗi bai kai ba. Eh, amma kuma gashi kun ce lokacin da ya zo Madina da na zuwansa Madina kun shekara sa 10, kaga an samu karo. Sai aka ce ba ku gane ba ne, amma abin da ake nufi farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Ashura, ya sake Ashura, ya sake Ashura, ya sake Ashura, ya sake Ashura, irin yadda Yahudawa suke. Amma a shekara ta 9 daga hijirarsa sai ce la'in ishtu kafin, sai Allah ya masa wahayi yanzu ka ci gaba da saba wa Yahudawa. Sai ya zama Yahudawa na yin Ashura, annabi na yin Ashura. An ce masa ka saba musu, sai ya ce la'in ishtu qabil, idan na kai baɗi zan saba wa shekarun da muka yi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, muna yin goma goma. Yanzu musulmai gaba ɗaya mu za mu koma yin 9 da 10, su su yi 10 kaɗai, mu namu na musulmai 9 da 10. Na ba ta kun fahimta. To akwai shubuhohi da yawan gaske, lokaci ne ba zai bar mu warware ba, wanda duk ta inda suka fito addu'atu ila sunnati waqifina la yaskutuna anhum abada. Masu kira a sunna ba za su yi shiru ba har abada. Dan haka wa'annan haulakiya da menene da suke waye kowa zai tsare 'ya'yansa, musulunci babu hayaniya, ba tashin hankali, ba waye ba waye ba, musulunci duk bai da wayannan abubuwa ba. Kuma ina fatan mun gane. Ina ga sai mu tsaya a nan. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito hadisi na 2004, Muslim hadisi na 1128. La'alla in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu zo mu ƙarasa warware shubuha. Dalilin warware shubuha nan, kar wani ya je ya samu wani tunku. Wallahi wani in ka saurare shi in yi bayani in kai wasa sai ya samu ka shubuha ka gagara ganewa. To wajibi ne akan Ahlus sunna kuma sai sun warware kullum nan da fitar da mutane daga cikin kanki in Allah ya muna fatan Allah ya dora mu akan daidai. Abin da muke ji yake faruwa a ƙasar Nijar, Allah muna roƙonka Allah ya kawo ƙarshen wannan, Allah ya kawo ƙarshen wannan. Dan irin abin da ya kusan irin abin da ya faru a Sudan kenan. To da Najeriya da Nijar duk da haka da masu ƙoƙarin tada hayaniya a wani ko ai ƙoƙarin kaza ai ƙoƙarin kaza, duk wanda yake nema ya yamutsa Nijar ko Najeriya ko ta ƙasar musulmi, Allah ka yamutsa su. Da haka muna roƙon Allah ya warware wannan al'amura cikin sauƙi.
Allah ya sanya wa shugabanni adalci, Allah ya sanya musu adalci, Allah ya sa su zama masu tausayin waɗanda suke shugabanta. Allah kada ka kai mu ranar da za su kure mutane, Allah kada ka nuna mana wannan rana. Allah ka sa talakawa su zama masu biyayya ta daidai, Allah ya sa su kuma su zama masu sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu daidai. Sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil karim. Za mu matsaya a nan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Akwai malam Awwal da muke karatu da shi a nan, ina ga tun da aka fara karatun nan bai taɓa fashi ba sai yau. Yana fama da zazzaɓi, muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Akwai Malam Muhammad Kabir da ɗazu ɗazu matarsa ita ma tana ɗakin haihuwa, amma ta samu ya samu ya ta mace ɗazu ɗazun nan, muna roƙon Allah ya raya. Sauran ne bayan Allah a nan kowa da irin gudunmuwar da ke ba Allah ya taimake mu. Na. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Karan kula, Allah ya saka.
Na'am, amin.
Karan kula, tambaya na shine akwai shekaran jiya can na Facebook sai nake ganin wani schedule na diya da na zakka da kuma na sadaki.
Eh. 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 Eh.
To tambaya akan na sadaki.
Na'am, saboda kaga bai da aure. Na'am. Na gane shi, na'am. Na'am.
Sadakin ta ƙasa yana da iyaka ne, kuma ta sama ta duk yadda ka gana mana dan na ga kamar an ƙara ka wajen 53,900 da wajen 85 ko nawa.
Eh, laifin naira ne.
To shi ne nake wannan, to mutum zai ba in ya ba da ƙasa da hakan ya ne?
Eh, amma sabon malikiya da mazahib ma da yawa, akallu sadaqi rubu dinar. Eh, ƙarancin sadaki rubu dinar. Wannan kuma shine suke kirdadawa. Yanzu ka ce ya kai 50,000 da kaga kwanan nan bai wuce 30,000 ba, in bai kai ma daga 30 ba, 20 ma da wani abu ne, da shida ne da wani abu, amma kaga yanzu ya wuce double kenan, kuma naira ce ta janyo. Inda kuɗin ku yana da daraja ba za ka ga mu ya zama haka ba. To kenan ba a ba da sadaki kasa da haka, ko naira ba za a rage ba, amma sama ba iyaka. Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya yi huduba ya ce kada ku tsawaita a ba da sadaki kaza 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 ne. Ya wata mace ta tashi ta daga mu ta ce, to Umar, ga Allah ya ce wa ataytum ihdahunna qintara, idan ɗayan ku zo aure ya ba wa ɗaya daga cikin mata sadaki qintar. Qintar ɗin nan shine alfu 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 dinar. Kudin yawan su miliyoyi ne. Sannan kai za ka ce kaza kaza, ka gama jawabi sai ya ce wannan matar mata fi Umar fahimta. Sai ya ce Umar ya janye maganarsa ya dawo kan wannan mata. Ma'ana shi sadaki amma ba a so a matsa miji, domin auren da ya fi albarka wanda aka samu sauƙi. Amma Allah ya hore ma za ka ba da sadaki da yawa. Yanzu Allah ya hore mutum zai ce to shi sadakinsa shine duk kayan ɗaki da ake yi sadaki ne, sannan kuma da kayan auren da ake yi, ko ba naira shi kenan wanda ya yi sadaki. Gani suka dama ka ce sadakinta katon bujimi, idan ba ka ce kasiyar ka gabata shi ne sadaki, shi kenan sai ta ga dama ka ɗauke ta kai ta anguwa, in ka nemi ɗani ta hana ka ko ba sun bar ba na ta ne. Ina fata mun gane. Kenan kaga sadaki yana da ahammiya, shi yasa ma ake so a fifita shi. Mu ne nan sai zai ba da sadaki 100,000 yana ta dolo, ko ba ka ba? Idan aka sai katifa 100,000 naka mai rage? A zo ka yi tausa kwatuttuka, ka zo ka cika su da abubuwa, ka wahala, ka wahala da iyayenta, duk ba ka ba ne. Wannan kayan mai zai amfani gidansu da shi, mai zai amfani babanta da shi? Abin da zai amfani su da shi. Amma wannan ba a yi ba, mata su ta bala'i, su ta korafi, su ta kaza, su ta kaza, ko ba ka ji ba? Na sha faɗa, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid ya sa na yi wani bincike inda duka jihohi makwabtan Plateau, Yobe, waye, ina ne tambaya ya suke aure, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Akwai a Adama sai da wani ya ce mun su in yarinya mahaddacin Qur'ani ne sai an haɗa da malamanta ake zama sadaki nawa, daraja ta ya kai daraja, in kaza ce, in kaza ce, in kaza ce. Wani wuraren duk mafi rinjaye suna girmama sadaki ne. Na koma na yi hira da iyaye maza, Me ya kamata kuke so a girmama, sadaki ko kayan aure? Ah, sadaki, sadaki, sadaki. Wanda dattijo yana hauka ne zai ce maka girmama akwati, me zai amfani da shi? Da zo iyaye mata su ma suka ce gaskiya su ma sun fi gane a girmama sadakin nan. Sai mata guda ta ce ita kan kawai nan duniya a zubo akwati. Na ce me yasa? To ko mijinta ne ko mijin wata, ta ce yarinya da ta samu miji, aka matsa aka matsa, mijin ya kawo sadaki 200,000. Baban da ya karɓi sadaki sai zai haɗa kayan aure ya ba wa bazawararsa sadaki 50,000 ya aure. Ka tafi gudun duniya. Fi sabilillahi haba ba. Amma 'yan mata ka ko da na tambaya ko wace ta ce a caye mata akwati ta ci kawai, ba ruwanta da wani sadaki. Kaga ai ba su da hankali. To sadaki shine ahadiyya. Wannan kayan auren ko ba a yi ba, ba abin da ya shafi aure. Ba mutumin da zai je ba matarsa haka, amma sadaki yanzu duk wanda kake neman yarsa, kai kana son kai auren nan da Allah a wannan wata mai alfarma na al-Muharram. Shi kuma baban a yau bai samo gari da za a dafa ba. Ya masa ce to shi yanzu auren nan ba a je dai sai ya shirya tukunna. Shikenan. Da safe ka samu baban ka ce to ni na ga babu tun da Allah ko ne wannan shirin da ake yi. Yanzu babu ƙirga wannan sai baban ka ya ƙirga. Ce wannan 200,000 ne. Ce baba sa aljihunka. Wani na son ka sha shagalinka. Kai ko su miliyan 1 je me wannan ce kai musu sadaki. Ha ai kai wasa da baban naka da sarkin naka tare za su dawo. Yi a ce sa na aure yaro dan mu sa na aure dan mu ko ba ka ba wala ka za fara me zai jira to? Mun ce ba to ganin dan albarka irin wannan ba sa na kawai da kanka. To amma ka zo ka takura mutum bai da sisi ya zai aure. Yau siyar nan kawai da ake yi na kuli-kuli kuli-kuli kawai in aka bar mutum da shi sai ya kulkula shi bari gaya maka. Kuli-kuli kawai ka ga dai kuli-kuli menene menene wani kunun bayan lude ne a aure ko shi kadai ma aka barka da shi sai ka ji a cikin ka. To sun daina. Karan nan wa ga muku ba madawar take a ci gaba ku gani. Nawa wani za ka ga an sa ranar auren yarsa Laraba baki sun fara zuwa ya ga ya haka idonsa ya kafe kai asibiti baya dawo ya bayan sati biyu ce wannan fihi masail. Na'am shi kenan kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Muhammadin.
Ni malam ban fahimci wannan ɗin ba.
To na'am.
Sadakin mu kenan ya kai wannan limit ɗin in mutum ba da 50,000 bai ba ya ci 3,900 da wani.
Sosai ba sai ya ƙara su. Eh, ai aiki ya biyo muku a yau muku a bayan nan. Na'am. Wa alaikum salam. Amin malam. Na'am.
Na farko batun maganar sadaki.
Eh.
Misali mutum ya yi ɗaya, ya yi biyu ko kuma zuwa uku, sai ya zamanto cewa bai samu dama rashin lafiya, bai samu dama ya cika su ba. To zai zamanto zai samu ladan ha zuwa shidan da ya gabata ko kuma a'a iya kawai wanda ya zai iya samun ladan sa na farko.
Kaga da manzo Allah ya zo yi magana bai ce in mutum ya yi shida ko biyar ko huɗu ko ɗaya ba, ya ce sitta kawai. Kaga duk wanda ya azumi ba mu isa mu ce bai da lada ba. Amma wannan ladan da ake bayarwa na sittu Shawwal shin ya same shi bai same shi ba, Allahu a'lam. Allah shi ya bar wa kansa sani. Amma dai duk wanda ya azumi ba kai suka ce bai da lada ba. Dan duk wanda ya azumi ranar da fi sabilillah yana da lada. Amma bai cika inda manzon Allah ya ce ba. Ba wanda ya sai ce maka an ba shi lada ba ba shi lada ba, amma dai azumi dai Allah zai ba shi lada.
Batun magana kuma shi Ashura ɗin nan.
Eh.
Mutum zai iya yi kawai ya yi na taran kawai bai yi na goma ba, ko kuma zai iya haɗawa kawai gaba ɗaya yi?
Eh, in mutum ya yi tara ya yi, in ya yi 10 kaɗai ya yi. Amma an fi so yanzu ya yi tara ya yi 10. Na fata mun gane. A'a, to daga kai ya isa haka da Allah kawai sake daga hannu ne ba ka bar hawa zai ba na.
Aka makalla tambaya na shi ne, kaman ana irin rage nama a layyan nan, to irin yanzu
Na.
Eh. A wace? Me ne ke wannan?
Cika ciki.
Ok, eh, cika ciki.
To harin bice da ake da to shi yin shan wani abu kuma kawai.
Babu shi a shari'a, gaskiyar magana. Gaskiyar magana babu shi. Na'am. Wa alaikum salam.
Ya kamata la shawari nake da shi. Ya kamata in Allah ya sa an gama karatu a fara ba wa wanda za su tambaya akan darasi priority kafin wasu. Saboda wani tambayar da yake waje yana zuwa cikin darasi. Ya so an gama da masu darasi, sannan sai a dawo kan wanda suke da tambaya kuma wani.
To, ni na yadda ko kuma kun ji ko?
Na'am.
Yawa, wanda ya daga ce shi yana da tambaya ne akan darasi. A gama su sai abu. Gaskiya ne wannan. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم muna roƙonka marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, muna roƙonka Malam Muhammad Sani ya samu karuwa, Allah ka raya.
Amin.
Allah madaukakin sarki, muna roƙonka mutane da yawa suna da bukatu na alkhairi, Allah ka biya.
Amin.
Allah, abubuwan da muke ji a makwabtan mu Allah ka takaita shi.
Amin.
Allah ka ƙara mana zaman lafiya da aminci. Allah ka